Kafirci ba ne, wanda shi kafirci ba kabila bace ba, shi kafirci ba gari ba ne ba. Baka cewa ga wani gari dukkan nusa kafirai ne ko gari ne na kafirai. A'a, sai dai mafi yawan mazauna su zama kafirai, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya bayan ɗaya biyu ba. Ba wata kabila da zaka ce duk wannan kabilar kafira ce, sai dai ta yi mafi yawan ta kafirai ne, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya biyu ba. Da haka shi kafircin ba kabilanci ba ne, ba launin fata ba ne, ba ƴan garanci ba ne ba, shi kafircin aiki ne. Ko ba ƙuraishe yayi kafirci sunansa kafiri. Amma a yau abin da waɗannan shehunnai da suke batar da mutane ta hanyar sa su bautar gumaka suke yi, suna nuna musu ai mai la ilaha illallah baya kafirci. Ya za a yi kuce da mu kafirai? Ya za a yi kuce muna bautar gumaka bayan muna la ilaha illallah? Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Wai wannan ayar da kafirai take ko da musulmai? Da musulmai take. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da musulmai take ko da kafirai? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Da musulmai take ko da kafirai? La tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Luqman yake ga wa ɗansa, musulmi ne ko kafiri? Ashe musulmi yana iya yin kafirci. Mutum yana iya furta kalmar shahada amma yana shirka. Haka dole ne mu san wannan. Da gunkin da kafirai suka bautawa, da gunkin da mai tutiyar musulmi ya bautawa, duk sunansu ne gumaka. Da gunkin sakandamin itace, da gunkin dodo, da kabarin annabi ko salihi ko waliyin, duk da aka bauta musu koma bayan Allah, sunan an yi shirka, sunan an riƙe su gumaka.